Muna garkar Joriyal ko Jardin Joriyal da ke garin Kirya a cikin da'irar birnin Damagaram, inda muka kawo ziyara ta musamman don ganin yadda ake gudanar da ayyukan noma, musamman ma noman shinkafa, wanda a dauri sanin kowa ne an tabbatar wa al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na nafiyar Afirka cewa lalle noman shinkafa sai a bakin gulbi ko kogi da makamantansu ko ma wasu manyan tabakuna. Amma da dukkanin alamu a garkar Joriyal da muka gani a zahiri, lamarin ba haka yake ba. Ana iya shuka shinkafa kamar yadda ake shuka hatsi, gero, dawa da makamantansu, wake a cikin gonakai. Alal misali, irin yadda gata nan shinkafar tana hutawa, tuni ta fara hudda kai a ɓangarori daban-daban. Nan da kuke gani muna tsakiyar ta, kusan ta haɗe mu, kuma a dabra da hakan ga wata can tuni ta fara bushewa. Da dukkanin alamu ana iya cewa komi yana tafiya ka'in da na'in. Amma don jin ko yaya lamuran ke tafiya kan wannan hikimar da aka yi, mun isa ga shi mai wannan gona ko garka, Laminu Isa Kabira, don jin yaya aka kai ga haka.
Na gode muku wannan hankali da kuka bado ma wajenmu, kuka zo wannan ziyara ta wannan aiki da muke yi. Farko in yi ƙarfin abinci na gidana misali, da tunani kuma na kira na hukumomi na CNSP na ƙarfafa aikin shinkafa. Shi ne sa muka dukufa muka shiga cikin shi gadan-gadan. Muna gani lokacin da muka fara akwai wasu falabi da muka yi can na gwaji daga Difa aka kawo mu dashe. Kenan nan inda muke ciki kuna gani iri ne wannan, daga kuna ga ta fara, ita yanzu ta fara hudda kai, irin ta magarya ce, kuma da ƙanana da kuka gani da ta isa a yanke ta, wadda daga Difa aka kawo ta. Kenan mun shiga cikin wannan abun don saboda mu a ƙwaƙwalwarmu muna tunanin cewa shinkafa sai a cikin hadama, sai cikin ruwa. Eh lalle, amma akwai gurɓata ƙwaƙwalwa ta ɗan Nijar da aka yi akan wannan zance. Menene gurɓatawa? Tunda mun yi ta gata mu a zahiri gata mun yi ta a eka 1, kuma akwai wadda muka keɓe wadda ruwa ma ba a bata. Ana aiki sama kaɗai wanda Allah ya yi, gata nan ita ma tana can tana hudda kai. Kenan menene muke so mu gwada ma mutane da hukumomi? Cewa shinkafa yanda ake kankana ai da kun ga yashi, kenan shinkafa tana iya ta yi a cikin gona kowa. Shi ne muke so mu kwatanta ma mutane na farko. Kuma na biyu, kun ganta a ƙasan mangwaro, a cikin ruman, a cikin lemun tsami, a cikin aduwa da gawo, ba he an sassare itace ba. Kenan a ƙasan ma ga ta nan duk tana na ta isa a cire ta, ana iya a yi. Kenan a taƙaice wannan gurɓata ƙwaƙwalwarmu da aka na cewa shinkafa he a cikin ruwa tsundum kowane lokaci, gaskiya ba haka ba ne. Abu ɗaya na yarda da shi, cewa kamar yanzu idan bahu 5 misali zaka samu in a ruwa take, in a gonarka kai watakila 1.5 ko 2 zaka samu, to mi kamanci?
Ku ga hukumomi ga kuma talakawa.
A'a, ni ina da tunani fi sabilillahi, wannan inda a ce kamar irin wannan, wallahi in aka shekara 2 ba wanda zai ƙara sayan shinkafa. Duk wanda ake oda shinkafa ta zama kwantai. Kawai 'yan bariki nake so su ajiye hankalinsu, kar su tsawwala abun ko su ja shi. Kawai hukumomi, duk mai gona a yi dabara a samu iri kilo 1 a bashi. Baɗin Allah ya gwada mu da rai da lahiya ka ga ikon Allah. Gona ɗaya kilo 1, gona ɗaya kilo 1 na shinkafa, ka tai ka je ka shibka. Mun gani mu haza ne, zaka je ka shibka yanda ka sani irin ake shibka gujiya da komai.